Yayin da wasu ke shirin gudanar zanga-zanga saboda yunwa da tsadar rayuwa, wasu na can na gudanar tasu zanga-zangar akan wai za a kashe karnukan layi. Gwamnatin ƙasar Turkiya ta samar da wata doka da ta halasta kashe karnukan na layi. Wannan doka dai za ta baiwa gwamnatin ƙasar damar aika karnuka sama da miliyan 4 zuwa lahira, al'amarin da ya jawo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. A ranar Litinin ne aka kwashe 'yan kallo a majalisar dokokin ƙasar Turkiyya, inda 'yan majalisu suka shiga muhawara kan wata doka mai cike da cece-kuce. Magana ake ta kashe karnukan layi kimanin miliyan 4 da suka yi yawa suka addabi ƙasar. Har ta kai ga ana tunanin kashe su duka domin gudun yaɗuwar wata cuta da ake kira da rabies. Ga wasu kuma, kisan karnukan da ake shirin yi ba adalci ba ne. Da labarin zartar da dokar ya karaɗe ƙasar, cikin sauri dubbannin 'yan ƙasar suka bazama kan tituna domin nuna adawa ga dokar. A ganin 'yan ƙasar, da a ce tun farko gwamnati ta fitar da tsarin rage hayayyafar su, da ba a zo ga wannan mataki ba. Zantar da wannan doka dai ya tuna 'yan ƙasar irin kisan kiyashin da gwamnatin ƙasar ta yi wa karnuka a baya, inda gwamnatin ta tattara akalla karnuka 60,000 ta kai su wani tsibiri da babu abinci. Al'amarin da ya sa karnukan suka ringa kashe junansu suna ci. Shi yasa 'yan ƙasar yanzu suke fargaba kada tarihi ya maimaita kansa. Sai dai a cewar gwamnatin ƙasar, wannan ita kaɗai ce hanya ta shawo kan yawan nasu da kuma tabbatar da tsaro ga al'ummar ƙasar daga cizon karnukan. Wasu 'yan jam'iyyar adawa da ke shugabancin yawancin manyan biranen ƙasar da haɗa da Istanbul sun ce ba za su taɓa bin wannan doka ba. Hakan yasa gwamnatin ƙasar ta fito ta gaya musu cewa duk wani magajin gari da ya ce ba zai karɓi wannan doka ba, to fa zai fuskanci hukuncin zama a gidan kaso. Wannan shine halin da ake ciki a ƙasar Turkiyya a yanzu haka. Kuma masu kallo na duka duka da yana na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya.